Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ba da labarin
Gwamna mai hikima, Allah ya saka mai da alkhairi.
Shin wani gwamna ne wannan, sannan wace irin hikima ce yayi? Mu saurari malam domin mu ji labarin filla-filla daga bakinsa.
Kullum in ya zo wucewa a mota da jiniyar shi, akwai wani majalisi a wata jiha, ba zan faɗi jihar ba, ku in kun ji kun gano kowace jiha ce. To wani cikin 'yan sa ido, ka san yara, in ka ji yara sun ce sa'idawa, wai 'yan sa ido su ne sa'idawa. Kullum ba yi da aiki sai zagin wannan gwamna, kaza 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 kaza, maganganu, magana yau da ban ta gobe daban. To ka san harkar siyasa, sai 'yan siyasa ɓangaren gwamna sai suka riƙa iban labarin wannan mutumin suna gayawa gwamna. Ran nan sai gwamna ya ce a bashi nan waye shi, sai aka bashi. Sai gwamna ya bugo mai waya: "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." Ya ce, "Ban san da wa kake, ban san da wa nake waya ba." Ya ce, "A kana waya ne da wane." Sai shi gwamna ya faɗi sunan shi. "Kana waya ne da wane, gwamnan nan jihar kaza kaza." Ya gaya mai haka. "Ranka ya daɗe, Allah ya maka kaza," duk ya yi fadanci. Sai ce, "So nake in ganka da Allah mu ɗan tattauna." Ya ce, "To gashi kuma ranka ya daɗe, ni ba ni da mota, kuma ba ni da kuɗin da zan shigo mota in zo nan Government House." Gwamna ya ce, "Ka samu mai keke napep ka ɗauko shata, insha Allah in ka zo za a biya mai keke napep ɗin." Ya ce, "To shi kenan, ranka ya daɗe." Nan da nan, walfauru da gaggautawa faradun farilla ne, ya ɗauko shatan mai keke napep ya shigo. Kafin ya zo gate, duk an ba da sunan shi a kowane gate. Yana zuwa ya ce, "Mai girma gwamna ne ya ce yanzu." Aka ce, "E, wuce, an san da zuwanka." Har ya je dai inda ya kamata ya tsaya da mai keke napep. To bayan da ya zo, aka kai shi direct zuwa ofishin gwamna. Gwamna ya ce, "Ka biya mai keke napep ne?" Ya ce, "A ranka ya daɗe, ban biya shi ba." Sai gwamna ya ɗauko 500,000 ya bashi, ya ce, "Je ka biya mai keke napep ɗin, je ka bashi." Shikenan. Yan protocol za su raka shi, ce, "A'a, shi kaɗai ku ƙyale shi ya je ya biya mai keke napep ya dawo." Shikenan, da ya je sai ya samu ko 2,500 ne, sai ba mai keke napep. An ce ba shi 500,000, sai ba shi 2,500. Wa ɗa ƙalilan wa akada. Shikenan, da ya bashi, kafin mai keke napep ya zo gate, an umarci 'yan security na kowane gate su tambaye shi mutumin nan nawa ya bashi. Ya zo gate ɗin farko zai fita, ce, "Shi wanda ka kawo ya sallame ka?" Ce, "Ya sallame ni, ai ya taimake ni, 2,500 ya ba." Gate na biyu ma haka, na uku ma haka. Shikenan, bayan ya bashi wannan, ya ɓoye sauran a jihu. Gwamna ya zauna da shi a ofis suka gaisa, ya ce, "To abin da ya sa na kirawo ka, Kullum labari yana zo min akan yadda majalisar ku take da abubuwan da ake tattaunawa a kaina. To shi yasa na neme ka don mu gaisa kuma mu tattauna. Ka je ka sallami mai keke napep ko? Ya ce ya sallame shi. Ya ce nawa ka bashi? Ya ce ai 500,000 ɗin da aka bani aka ce in bashi na bashi. Sai mai girma gwamna ya kira waɗanda ke gate na ɗaya, na biyu, na uku, kai mai keke napep ɗin nan nawa? Ya ce ya bashi, ce 2,500. Kuma nawa? Ya ce duk aka tambaya. Ya ce to ni ina jagorantar mutum miliyan 8 a jihar nan, kuma na gama tenuwar farko, yanzu ina ta biyu. Kai kullum kana ce mana azzalimai, kana zagin mu. Yanzu gashi kawai duka bai fi awa ɗaya ba an baka 500,000 ka ba mutum, ka ba shi 2,500. A nau'in zalunci nawa ka cinye? Ya cinye 470,000 da casa'in da nawa? Da 97,500 within one hour. To ka kaddara da shi ne gwamna a jihar,
Wai.
nawa zai cinye? To wato akwai wata illa da mafi rinjayen mutane ba su gano ba. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azzambu shu'umun ala gairi fa'ilihi. Shi zunubi shu'umi ne akan wanda ba shi ya aikata zunubin ba. In ayyarahu, in ka riƙa aibanta mutum akan zunubin da yake yi, sai manzon Allah ya ce ibtuliya bihi, shi ma wannan sai an jarrabe shi da irin wannan zunubin. Idan ka ga ɗan wani yana sata bisa ƙaddarawa, bari ma Allah ya kiyaye, ko yana shaye-shaye, ko yana wasu miyagun ɗabi'u, to ka roƙi Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ya shiryar da shi ya bari. Kar ka riƙa zagin shi, kana aibanta shi, kana mai mummunar addu'a. In ka ci gaba da wannan mummunar ɗabi'ar, kai ma sai Allah ya jarrabi ‘ya'yanka da shiga cikin irin wa'innan miyagun ɗabi'u. Haka in shugaba ne kaga ya gabata, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wani ma'aikacin gwamnati ne, ba ka da aiki sai ɓata shi da sukan shi da aibanta shi, to kai ma ran da Allah ya baka shugabancin, to sai Allah ya jarrabe ka da irin abin da kai ta faɗi akan wancan. Ya ji Allah Bala Bakar ya ce lalle fa ya tuna wani abu kenan. Mutanen Annabi Musa alaihi salam da suka yi ta kawo ƙara ba zuwa ga Annabi Musa, suka ce uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Suka zo gaban Annabi Musa alaihi salam suka ce uzina min qabli an ta'tiyana, kafin ka zo ana cutar da mu, wa min ba'di ma ji'tana, bayan zuwan ka ma an ci gaba da cutar da mu. Sai Allah ya ce a'a, gaya musu ku yi haƙuri.
عسى ربكم.
Ku yi haƙuri, asa rabbukum an yahluka An yuhlika aduwakum.
An yuhlika aduwwa.
Ana kyautata zaton, ana tsammanin ba daɗewa Allah zai halakar da wancan abokin gaban naku. Wa yastakhlifakum
fil ard.
Fil ardi, ku kuma sai Allah ya ba ku jagorancin ƙasar. Fayanzur kaifa ta'amalu, kuma Allah ya ga irin naku kamun ludayi.
kaifa
Ko ba ku gane ba? Ba abin da galiban ke faruwa kenan.
Haka Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun hafizahullah ya ba da wannan labarin ba tare da ya bayyana sunan gwamnan da ya yi wannan kamo ba. Sai dai da jimawa na ji wannan labarin an kuma alakanta shi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Alhaji Nasiru El Rufa'i, cewa shine ya yi wa wannan mutum takabarma a lokacin da ya ji zakarta akan shi ta yawaita tare da yin gulmarsa da zunɗansa. To kuma dai wani gwamna ne tabbas ya nuna wannan bawan Allah da ke zaginsa da ke zakarta sa da ma sauran talakawan Najeriya hakikanin suwaye su. Tabbas a daga cikinmu akwai waɗanda suka shagaltu wajen zagin shugabanni, amma kuma ba sa rabuwa da irin halin da waɗannan shugabannin suke da shi na handuma da babakere, yayin da wani ma shugaban da yake zagi ya fi shi tsarkin zuciya, ya fi shi gaskiya, ya fi shi amana. Duk da yake siyasa ta lalace a Najeriya, jagoranci ya lalace, demokuraɗiyyar Najeriya tana tafiya a baibai, ba ma hakikan yadda aka kafa demokuraɗiyya ba a cikin mafi yawan abubuwa saboda son zuciya da handama da babakere da suka yawaita. To amma fa hakan ba yana nufin kowa daga cikin 'yan siyasa lalatacce ne 100% ba. Tabbas akwai masu sassauci na ainihin wato ko zalunci da masu sassaucin sata da waɗanda ma ba ma ɓarayi ba ne ba, suna da kyakkyawan manufa. Kamar yadda shi kansa Alhaji Nasiru El Rufa'i yana cikin mutanen da ake kyautata zato, yana ɗaya daga cikin gwamnoni waɗanda suke da ainihin wato kamar tsarkin zuciya da san addini da ƙarancin irin badakala irin ta 'yan siyasa. Duk da yake baya rabuwa da kusakure, to amma dai muna fatan alkhairansa ta fuskar wato abin da ya shafi wato kishin arewa da san addini sun yi ƙaranci akan wasu gwamnonin da zaka ga da abin da ya shafi haƙƙin 'yan arewa ko wani abu na addini su ne kan gaba wajen nuna rashin kishin addinin su da yankin su. Wasu abubuwa kuma can na 'yan siyasa wani abu ne daban. Ba shakka akwai darasi sosai a cikin wannan kamu da shi wannan gwamna ya yi wa shi wannan mutum. Da haka yana da kyau mu riƙa sara muna duban bakin gatari, ko da za mu zagi shugabanni, za mu kaza, za mu kaza, mu riƙa duba halayenmu, mu ma muna ƙoƙarin gyara, domin duka shugabanninmu daga cikin mu ake ɗauko su. To amma sai dai dole ne a san cewa akwai dalilai da suke sa mutane da yawa su riƙa faɗawa cikin zagin shugabanni. Wani yana zagin shugaba saboda an ɓata wa shugaban suna, ya yi amfani da jita-jita ne. Yayin da wani yana zagin shugaba ne saboda an ƙi a yi tafiya da shi a cikin wannan gwamnatin, amma yana sane da alkhairan da wannan shugaban yake da shi. Yayin da wani yake zagin shugaba ba don komai ba sai don ɓangaranci na siyasa, yana bin wani ɓangare, shi kuma shugaban yana bin wani ɓangare. Yayin da wani yake zagin shugaba saboda munanta wannan shugaban zato, bai fahimce shi ba ne, duk da yake yana bibiyar abubuwa. Wani kuma yana bibiyar shugaba yana aibanta shi ne saboda shi iya kusakuran wannan shugaba yake duba, ba duba alkhairinsa. Misali, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana cikin gwamnonin da suka fuskanci soke-soke akan rusau da yake yi. Ina ɗaya daga cikin masu sukar sa akan rusau a lokacin da yake rusau. Sai dai kuskuren da muka tafka a lokacin, mun kau da kai daga kuma sauran ɗimbin alkhairai da shi gwamnan yake yi a cikin jihar. Mutum ne da yake ƙoƙarin yin aiki dare da rana, amma kuma sai aka shagalta da yin magana akan rusau, ba a duba shi wancan alkhairi na shi mai girma gwamna. To kuma gashi kullum alkhairansa suna ta ƙara fitowa, muna ganin yadda ake ta ayyuka, ana ta sa fitilu akan tituna, ana ta sabunta tituna a gurare, ana ta ƙoƙarin bin hanyoyin da suka dace domin inganta jihar. To kaga wannan abin shi kamata ainihin mutane su riƙa yi na adalci, ko mu riƙa yi duka mu gyara. In mun yi magana kan kuskure, to kuma mu riƙa faɗin alkhairan a inda suke, sai dai idan kuskuren shine yayi yawa. Shi yasa in kuka kula maganganun da nake akan Tinubu, bana yin Tinubu har gobe, kuma bana fata Allah ya sa ya ƙara sama shekara 4 balle ya zarce. Ina cikin waɗanda kullum fata na Allah ya kawo ƙarshen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma ta fuskar tsaro na faɗa, ina ƙara maimaitawa, ana ƙoƙari, gwamnatin Tinubu tana ƙoƙari gwargwadon ikonta ta fuskar tsaro sama da Buhari, domin lokacin Buhari tsaro gaskiya an mai riƙon sakainar kashi, amma a wannan lokacin ana ta kashe 'yan ta'addan da suka addabi al'umma. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To wannan shine haƙiƙanin adalci, ka faɗi alkhairan mutum inda ka ga alkhairan, kuma ka faɗi abin da ba ka san wato ba daidai ba ne ba, ko da ku a ce rashin daidan shine ya yi rinjaye. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.